Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka mai suna Mai Ɓarota TV, daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, daga wannan gari namu na Kaduna, daga wannan unguwa tamu ta Tudun Wada. To alhamdulillah 'yan uwa, yau muna tafe da wurare fiye da guda 25 da muka fitar inda Ibn Taymiyyah ya yaba 'yan ɗariƙa kuma ya yaba hanyar mu, hanya ta sufaye. To za mu karanto muku abin da ya sawwaƙa a hankali a hankali har mu kai ƙarshe, kamar yadda aka samu waɗansu ƙananan wahabiyawa irin su Alkanawi, irin su Ahmad Zinatul Fata, irin su Attanshawi Idris ɗan tashan Bauchi da sauran wahabiya suna ƙoƙari su ainihin kafirtar da wannan tafiya ta sufaye. To za mu ji inda malamin su Shekul Islam Ibn Taymiyya ya yaba harka da kuma tafiya ta sufaye. Ya tabbatar da cewa su jahilai ne, ba sa karatun littattafan malamansu. Da suna karatun littattafan malamansu, to lallai ilalla da ba su saki faɗi a cikin irin wannan munanan maganganu da suke danganawa da sufaye ba. Idan ka duba Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyya a shafi na 337, za ka mujalladi na farko, za ga inda Ibn Taymiyya ke cewa wa fi kalami ahli tasawufi, lalle a cikin magana akan ma'abota sufanci ibaratun, akwai wasu ibarori muhimmatun masu ɗimautarwa. Sufaye in sun yi magana, za ka ji maganar tasu tana ɗimautarwa, za ka ji kamar maganar kamar ba sa cikin hayyacinsu. Fi zahir ha, a zahirin magana za ka ji ta maganan wata irin gangaragan hakan nan. Bal ba haka ba, wa muhashatun ko wa muhishatun, maganan za ka ji ta abin ɗimautarwa ce har yanzu a hayanan wani lokaci. Walakin tahamilu wajahan sahiha, amma maganan takan ɗauke fuska mai kyau. In an yi magana za ka ji maganan ta fi ƙarfin ƙwaƙwalwarka, kamar faɗin Shehu Tijjani da yake cewa man sabbana wa lam yatub mata kafiran, duk wanda ya zage mu bai tuba ba ya mutu, to zai mutu kafiri. To za ka ji maganan wani iri, amma kuma a haƙiƙanin ta haka take. Kamar maganan Shehu Tijjani da yake cewa man ra'ani yawmal juma'ati lan tamassahu naru, duk wanda ya gani ran juma'a wuta ba za ta ƙona shi ba. To irin wa'annan in ka zo wajen mu ne za mu tabbatar maka me Shehu Tijjani yake nufi. To Ibn Taymiyya ya ce tahtamilu wajhan sahiha, irin wannan maganganu na sufaye ba laifi ba ne, suna ɗaukan fuska ingantacce. Fuska menene ingantacce? Yumkin hamluha alaihi, wanda fuskan ta cancantu ta ɗauki wannan fassarar. Famin al-insafi, yana daga adalci, an tuhumala alal wajhi sahihi. In ka ji irin wannan maganan, to ka ɗauke ta a fuska ingantacciya, kar ka ɗauke ta a fuska mummuna. Ka yi ma maganan kyakkyawan fahimta, kar ka yi mata mummunan fahimta. Kal fana'i, kaman fana'i, wa shuhudi, kaman shuhudi, wal kashfi, kaman kashfu, a ce amma mutum kashfu, mutum ya ga abin da ke cikin zuciyarka. Ya tabbata a wurin waliyai, kai ba ma waliyai ba, hatta shi Ibn Taymiyya. Bari in nuna muku a cikin wannan littafi na Ibn Taymiyya na Imam al-Bazzar, gashi Al-Alamul Illiya, inda ya tabbatar mana da cewa Ibn Taymiyya shi ma an mai kashfu, irin kashfin nan da ake yi. Kai ba ma kashfu ba, Ibn Taymiyya a cikin littafin nan ya san gaibu. Walahu futuhun min guyubi ilahihi wata hazunun wata makunun wa kalamu. Ibn Taymiyya yana da fatahi na gaibin Allah. To kamun mu shiga cikin Al'uqudud Durriya, bari mu karanta muku a cikin Al'alamul Alliya inda Imam al-Bazzar ya tabbatar mana da Ibn Taymiyya yana da kashfu irin na 'yan ɗariƙan nan, irin na sufaye, shi ma an mai kashfu. Wa haddasani a Sheku Salihu Alwari'u, Sheku Salihu Alwari'u ya bani labari, bin Usman, Usman bin Ahmad bin Isa An-Nassaj, anna shaika, lalle shehu radiyallahu ta'ala anhu, kana ya'udul marada. Ibn Taymiyya kenan, ya kasance yana zuwa ya gaida mara lafiya bil a nan garin da ake ce masa Baimari Satani, a nan Baimari Satani bi Damashq, a nan Damashq, fi kulli yaumin, kowace yini yana zuwa ya duba marasa lafiya. Faja'a ala adatihi, sai ya zo a bisa al'adarsa, fa'adahum, ya duba su. Fa wasala ila shabin minhum, Ibn Taymiyya sai ya isa wajen wani saurayi daga cikin marasa lafiya. Fada alahu, sai ya mai addu'a, fashu fi sari'an, fashu fi sari'an, nan da nan sai wannan matashi mara lafiya sai ya warke nan da nan. Ibn Taymiyya na mai addu'a, addu'ar Ibn Taymiyya ta zama kun fa yakunu kenan. Shehu Ibrahim ya ce kad kasani bil ilmi wat tasrifi, in qultu kun yakun bila taswifi. Sai kun fan baki suke yi, ya za a ce an bashi makamin Allah? To gashi Ibn Taymiyya anan shi ma ya samu makamin Allah.
In baka da lafiya, daga ya zo kanka ya tsaya maka addu'a, take yanke zaka warke, take yanke. Waja'a ila shaiki, nan da nan wannan yaro matashi sai ya tafi wajen Shehu Ibn Taymiyya, ya kasudu salama alai, yana nufin zai ma Ibn Taymiyya sallama. Falamma ra'ahu hasha lahu wa adnahu, yayin da ya gan shi sai ya matso kusa da shi, sai ya jawo shi. Summa dafa ilai nafaqatan, sai Ibn Taymiyya sai ya ɗan miƙa mai wani abinci. Wa qala, sai ya ce: "Shafakallahu, Allah ya baka lafiya. Fa ahadallah, amma ina so ka yi alkawari da Allah, an tu'ajjilar ruju'a, ka gaggauta komawa, ila baladika, garinka. A yajuzu, shin ya halatta, an tatruka zaujataka, ka bar matarka, wa banatin laka arba'an, da 'ya'yanka guda huɗu, bila nafaqatin, ba tare da ciyarwa ba, 'ya'yanka mata huɗu ka bar su ba ciyarwa ba, baka ciyar da matarka, wato kima hahuna, ka zo ka zauna a nan garin?" Faqala fata, sai wannan saurayi ya ce: Faqabbaltu yadahu, nan da nan na kama hannun Ibn Taymiyya, na ma Ibn Taymiyya kiss. Wa qultu, nace: "Ya sayyidi, ya shugabana, ana ta'ibun ilallahi ala yadayka, ni ina tuba zuwa ga Allah, na kama hannu, na kama tsani da hannunka." Wahabiyawa sun ce kan mu kama tsani da hannun Annabi Muhammadu, mu yi tabarruki da Annabi, Allah ya biya mana bukatunmu. Amma ga Wahabiyawa su ya kama tsani, ya yi tawassuli da hannun Ibn Taymiyya. Ina neman Allah ya gafarta min, amma na kama kafa da kai Ibn Taymiyya, na kama kafa da hannunka. To ka duba ga irin wa'annan abubuwa. Sai saurayin ya ce: "Wa ajibtu, sai ne mamakin, mimma ka shafa ni bihi, abin da Ibn Taymiyya ya yi min kashafi, ma'ana ya ga abin da ke cikin zuciyata." To ga kashafu. Waccan magana da Ibn Taymiyya bai magana akan kashafu, to gashi kashafu, Ibn Taymiyya shi ba yana ganin zuciyar bawa. Kaga ganin zuciyar bawa me yake tabbatarwa? Ibn Taymiyya ya san gaibi, wala hu futuhum min guyubi ilahihi. Ibn Taymiyya yana da fatahi na gaibin Allah. Saurayin ya ci gaba da cewa: "Kuntu qad taraktuhum, haƙiƙa na bar iyalaina, bila nafaqatin, ba tare da ciyarwa ba, walam yakum qad arafa bi hali ahadun, babu wanda ya san halin da nake ciki, min ahli Damash, daga cikin mutanen Damash, amma ga Ibn Taymiyya ya sani." To shine Ibn Taymiyya ke gaya muku, ya ku Wahabiyawa, irin wannan abubuwan na kashafu akwai shi, kada kuma sufaye musu. Sai ya ce wa nawi zalika, da ainihin makamancin wa nawi zalika, da makamancin haka. Sannan Ibn Taymiyyah al-Harrani har yau yake faɗa, yake cewa in ka duba Majmu'ul Fatawa juz'i na 12 shafi na 36, wa amma jamhurul umma, amma jamhuriyar malamai al'umma, wa ahlul hadisi, da kuma wa ahlul hadisi, da malaman hadisi, wal fiqhi, da malaman fiqhu, wa tasawufi, da malaman sufaye, fa alama ja'at bihi ar-rusulu, suna kan abin da manzanni suka zo da shi. Kaji ko? Da malaman fiqhu, da malaman hadisi, da shugabannin al'umma suna kan abin da manzan Allah ko manzanni suka zo da shi. Wa ma ja'a anhum min al-kutubi, suna kan abin da littattafai suka zo da su, wal athara, da kuma hadisai, da kuma gurabu, min al-ilmi, na ilimi. Wa humul muttabi'una lirrisala, wa'innan da aka lissafa gabaki ɗaya su ne masu bin ainihin risalan manzon Allah, ittiba'an mahadan, biyai bi ta tsanani, bi na tsanani. Walam yushabbihu, walan yuwashibu, walan yushawwibuhu bima yukalifuhu, ba su cakuɗa wannan abin da abin da ya saba masa ba. Bas ainihi ya ce at-tasawwufu takallama bihi al-Imam Ahmad, sufaye da maganan sufaye Imamu Ahmad ya tattauna akan wannan al'amarin. To ku ji yadda Ibn Taymiyya ya yabi sufaye, ku ji yadda Ibn Taymiyya ya yabi sufanci. Sufanci ba abin wulakantawa ba ne, sufanci ba abin cin mutunci ba ne, sufanci hanya ne, hanya ce wacce in ka riƙe ta za ta kai ka izuwa ga menene? Za ta kai ka izuwa ga ainihin Allah da manzon Allah. Sannan har ila yau idan ka bibiye wannan littafi za ka ji inda Ibn Taymiyyah al-Harrani, za ka ji inda Ibn Taymiyyah yake faɗa a cikin Majmu'u tasa juz'i na 14 shafi na 355, Yace man salaka maslakal Junaidi, duk wanda ya shiga mashiga irin ta Imam Junaidu min ahli tasawuf, na sufanci, wal ma'arifati, da kuma ma'arifa, sanin Allah, kana qad ihtada, haƙiƙa wannan mutumi ya shirya, wa naja, ya tsira, wa sa'ida, kuma ya dace, ya rabauta. To kun ji fa inda Ibn Taymiyyah al-Harrani yake yaban sufanci, kuma yake yaban sufaye, kuma yake tabbatar da wannan hanyar ta sufaye hanya ce mai kyau. Har yau in ka duba Majmu'atul Fatawa, mujalladi na 2, shafi na 452, zaka ji inda yake cewa annahum mashayikul Islam, lalle sufaye su ne shehunnan musulunci, wa immatul huda, kuma su ne shugabannin shari'a, allazina ja'alahum Allah ta'ala lahum lisana sidqin, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya musu ainihin halce mai faɗan gaskiya, fil ummati, a cikin al'umma, misla Sa'id ibn al-Musayyib, misalin sufin nan Sa'id ibn al-Musayyib, wal Hasan al-Basri, da Hasan al-Basri, wa Umar bin Abdul Aziz, da Umar dan Abdul Aziz, da sauran manya-manyan malamai kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa. To insha Allahu haka za mu yi ƙoƙari mu rinka ciro muku wuri ɗaya bayan ɗaya cikin littafin Ibn Taymiyyah. Sannan a cikin littafinsa Alfurqanu baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, gashi za mu ji inda Ibn Taymiyyah nan ma ya yaba sufanci, ya yaba ahlut tasawuf, kuma ya yaba ainihin ilimin nan guda biyu, ilmu shari'ati wa ilmul haqiqati. Yace wa man idda'a anna min al-awliya, duk wanda ya da'awa lalle daga cikin waliyan Allah, allazina balagathum risalatu Muhammadin, wanda saƙon Annabi Muhammad ya iso musu, mallahu tariqun ila Allah, wanda yake da awan yana da wata hanya da za ta sada shi zuwa ga Allah, la yahtaju fihi ila Muhammadin, baya buƙatan hanya zuwa ga Annabi Muhammadu, fa haza kafirun mulhidun, wannan kafiri ne mulhidi. Ka ce kana da wata hanya, Allah kawai ka riƙe, baka riƙe manzon Allah ba, to wannan kafiri ne. In ka riƙe Allah, dole ka riƙe manzon Allah. Eh, kamar yadda ka riƙe manzon Allah, dole ka riƙe Allah, dole a haɗa biyu. Allah shine haƙiƙa, Annabi shine shari'a. Allah shine haƙiƙa. In kana neman haƙiƙa, to Allah shine haƙiƙa. Shi kuma Annabi Muhammadu shine shari'a. Wa iza qala, idan ya ce ana muhtajun ila Muhammadin, ni ina buƙatuwa zuwa ga Annabi Muhammadu, fi ilimin zahiri, a cikin ilimin zahiri, duna ilimin baɗini, banda ilimin baɗini, aw fi ilimin shari'ati, ko kuma ina buƙatan ilimin shari'a, duna ilimin haƙiƙati, ban buƙatan ilimin haƙiƙa, sai ce fa huwa sharrun min al-yahudi wan nasara, wannan mutumin ya fi Yahudawa da Nasara sharri. Ana so ka haɗa guda biyu kenan, ilimin shari'a da ilimin haƙiƙa. Gashi Ibnu Taymiya ya tabbatar. Ƙalu, sai suka ce inna Muhammadan, lalle Annabi Muhammadu, rasulun ilal ummiyina, manzo ne da aka tura ma ainihin bebaye wanda ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, duna ahlil kitabi, ba a tura su ga Yahudu da Nasara ba. Fa inna ula'ika, sai ya ce lalle wa'innan amanu bi ba'din, sun yi imani da wani shashi, wa kafaru bi ba'din, sun kafirce ma wani shashi, fa kanu kufaran bizalika, sai suka zama kafirai da haka, saboda sun yi imani da wani shashi, sun kafirce ma wani shashi. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya, wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. To shine malam yake gaya mana, Ibn Taymiyyah yake gaya mana, wa kazalika allazi, hakan nan wannan wanda zai ce, ya kuli, ya ce inna Muhammadan, lalle manzon Allah, bu'isa bi ilmin zahiri, an aiko shi da ilimin zahiri ne kawai, duna ilimin baɗini, ba aiko shi da ilimin baɗini ba, amana bi ba'din, yayi imani da wani shashi, ma ja'a bihi, abin da Annabi ya zo da shi, wa kafara bi ba'din, kuma ya kafirce mu wani shashi, kai fa huwa kafirun, wannan ma kafiri ne. Duk wanda bai yadda manzon Allah ya zo da ilimi guda biyu ba, to wannan kafiri ne, inji Ibnu Taymiyyah. To kaga sauran wanda suke musantawa daga cikin ku, gashi Ibnu Taymiyyah ya ce kafiri ne. Yace ba ma gaba, huwa akfaru min ulaika, wannan yafi waɗancan ma kafircewa. Li'anna ilmal baɗini, domin ilimin baɗini, allazi huwa ilmu imanil qulubi, shine ilimin imanin zuciya, gyaran zuciya, wa ma'arifiha, da kuma ilimi na sanin zuciya, wa ahwaliha, da kuma halayen zuciya, huwa ilmun bi haqa'iqil imani albaɗina, shine ilimin da ake gane haƙiƙanin imani na ɓoye.
Sai ce wa haza sharafun min al-ilmi, wannan shine mafi, wa haza ashraf, wannan shine mafi ɗaukaka, ilimin baɗini shine mafi ɗaukaka min al-ilmi, na daga ilimi, bi mujarradi a amalil islami zahira, da ainihin tsaraitattun ayyuka na musulunci a bayyane. To gashi inda aka samo ilimin zahiri da ilimin baɗini da ilimin sufaye a cikin littattafanku. Saboda haka ya kamata ku koma makaranta kamar yadda muka tabbatar da hanyar akan gaskiya muke, to haka za mu yi ta fito da abin a cikin littattafanku da malamanku, za mu yi ta kafa hujja don ku tabbatar da cewa wannan abu har sai kun zo kun gane gaskiya. ‘Yan uwa, a ƙarshe ina ba ku shawara ku zo ku shiga ɗariƙa. Kar ku bari ɗariƙan nan jirgin ya gama tashi ba ku shiga ba. Annabi yana cewa alu baiti ka safinatu Nuhu, ‘yan gidana kamar jirgin ruwa annabi Nuhu ne. Man tamassaka bihim faqad naja, wanda ya riko da su ya tsira. To mu Tijjanawa mun yi riko da jirgin Shehu Tijjani, kai wani jirgin ka riƙe? Annabi ne da ya ce a riko da jirgin Ahlul Baiti. Eh, taraktu fikum thaqalaini, na bar muku abubuwa masu nauyi guda biyu. Ma in tamassaktum bihima, matakar kun riƙe da su, la kun yi riko da su, lan tadillu min ba'di abada, ba za ku bace ba a bayana. Sai ce kitaballahi wa itrati ala baiti, littafin Allah da kuma 'yan gidana alu baitina. Saboda ku zo ku riƙe alu baiti Rasulullahi ku tsira. Mu dai mu riƙe Maulana Shehu Ahmad Tijani insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.